Gaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ya Khalil ya dawo kusa da Baffa suka gaisa, suka ɗan tattauna akan aikinsa da kuma rayuwa. Baffa, mai zai hana ka saka Ramadan da Zunnurain da Mufida har ma da su Amal su fidda mazajen aure da matan aure? Murmushi na manya Baffa ya zuciyarsa fari tas don ganin ɗan nasa ya girma, tunda har yake tunanin gina rayuwar ƙannensa. Hannu ya sa ya shafa kansa yana faɗin, Allah na gode maka, Mu'azzam ya zama babban mutum. Wannan shawarar taka ta saka ni farin ciki kuma na gamsu da ita. Ina son gobe idan Allah ya kai mu ka tara taron family sai a tattauna akan hakan. Mu kuma ji ra'ayinsu. To Baffa, na gode sosai. Ba komai Mu'azzam. Sun ɗan taɓa hira sannan ya Khalil ya taho saboda zuwan mama, don yau ita ce da Baffa. Sai da suka gaisa da ita sannan ya fito. Ɓangaren Amma ya je, ita ma suka gaisa. Sun tattauna akan shawarar auren ƙannen nasa da ita. Ta ji daɗi kuwa sosai. Ta yi ta saka masa albarka. Har ya doshi ɓangaren Momi sai kuma ya fasa. Zai juya sai kuma ya ga bai dace ba saboda wata baya hana kansa neman lada. Juyawa ya shiga, duk suna falo amma babu Momi. Aliya tamkar tai ta rawa haka ta ji don jin daɗin ganinsa. Ƙannensa duk suka gaida shi ba tare da ya amsa ba ya ce, Momi fa? Tana ɗakinta, cewar Husna. Aliya na zumuɗin ganinsa amma ko kallo bata ishe shi ba ya shiga ɗakin Momi. Yanda ya tarar da ita sai abin ya bashi mamaki. Ita ba ma ta san ya shigo ba, saboda ta yi nisa a duniyar tunani. Sai da ya girgiza hannunta sannan ta dawo hayyacinta. Ibrahim, a Ibrahim kai ne? Eh Momi, ni ne, lafiya ko me ke damun ki ne? Murmushin yaƙe ta yi ta ce, babu komai Khalil. Mamaki ta kuma bashi, don bai taɓa jin ta kira sa da Khalil ba. Mommy, please ki faɗa min mana, ko ban cancanci sanin damuwarki ba ne? A'a Ibrahim, dama akan auren Mufida ne. Na ji har yanzu Alhaji bai ce komai ba, ko dai baka masa maganar ba ne? Yanzun nan ma muka gama maganar da shi. Amma Momi, har yanzu tana fitar dare ne? Ba ta yi, amma hankalina bai kwanta ba tun da kaga tana zuwa aiki ai. Haka ne, ki kwantar da hankalinki kawai. Insha Allahu kwanan nan za a aurar da su. Sai nake ganin ma kamar a haɗa da su Hasna, sa ƙarasa karatun kawai a gidajensu. Haka ne, amma a gama nasu Mufidar tukunna kaji? Shikenan Momi, duk yadda kika so haka za a yi, don Allah ki kwantar min da hankalinki. Ba na son ganin damuwarki ko kaɗan wallahi. Kafaɗarsa ta dafa tana murmushin da ya fi. Kar ka damu farin ciki na, bari ka ji. Ya matar taka? Cikin mamaki ya amsa da lafiyar ta lau Momi. To ka gaida min da ita, tashi ka je kar ta ga ka daɗe. Amma Momi, hira fa na zo gun Aliyarki. A'a, bar ta kawai, ka je gun matarka. Kansa kawai ya jinjina ya tashi, ƙasan zuciyarsa tana mamakin wannan salo na Momi yau. Ba tare da ya kula Aliya da ke tsaye tana jiransa a waje ba ya shige ɓangaren su. Haushi ya kama Aliya, tana kuma tsoron bin sa ya je ya dizga ta gaban waccan mara kunyar matar tasa, ko su kuma yin abin da zai tsaga zuciyarta a banza. Iskewa ya har Aisha ta yi barci, shi ma shirin barci ya kwanta tare da rungume matarsa, suka lula duniyar barci. Bayan kwanaki 3, Aisha ta je gidan Hajiya Kaltum, ta ma iske ba ta nan, alhamdulillah sun gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali, kamar yadda ya Khalil ya tsara mata. Bayan ta aiki mai aikinsu siyan credit, tana fitowa Samuel ya sato ta kamar yadda ya Khalil ya saka. Su Aisha suka gaji da jiranta, suka musu sallama suka taho. Har Baby da Salma suna ba ma Aisha haƙuri da cewa dama halinta ne, idan aka aike ta sai ta gama iskancin da take dawowa. Aisha ta ce babu komai wallahi. Dama za ta saka kati ne ta kira Hajiya Kaltum, amma idan ta kawo sai su amsa su yi amfani da shi. Har harabar gidan suka rako ta ita da Zinatu. Na fa kula fa kamar ita ma da wani bayani tattare da. Haka ma an gudanar da taron family kamar yadda Baffa ya faɗa. Duk an tambayi kowanne zaɓinsa. Wasu daga cikinsu sun kawo zaɓin nasu kamar Mufida, Zunnurain, Ramadan, Hamdiya, Shuhuda. Amma Nasiba da Amal ba su kawo ba. A nan take ya Khalil ya yanke hukuncin Amal ya ba mu Adams, Nasiba kuma ta yarda da Jabir.
Ɗan wan mamansu kamar yadda maman nasu ta buƙata tuntuni. Amma Nasiba ta turje saboda soyayyar Ya Khalil da ta saka ma ranta. Amma yanzu kam babu yadda za ta yi, ta amince tunda ta ga mafarkinta ba zai kasance gaskiya ba. Sai dai ta sha kuka ita da Amal, amma su Shuhuda suka yi ta lallashin su. Mufida kam sai rawar kai ake yi za a auri muradin rai, Aminuddin, wanda suka daɗe suna soyayya. Amma yanzu yana Sudan ne yana karatunsa. Shi ma ɗan nan unguwarsu ne, mutumin kirki nutsatstse ma kuwa. Baffa ya ba ma dukkan samarin damar turo magabatansu. Sannan su Ramadan ma an kai gaisuwarsu gidan 'yan mata. Kwanaki ukun nan komai ya gama kammala, aka tsaida biki watanni 3 da sati 2 kacal. Sai mu ce Allah ya kai mu lafiya to. Kasancewar yau Saturday babu aiki, kowa yana gida. Wajen 9 a.m. ya Khalil ya shiga gaida Momi. Momi kaɗai da Husna ya tarar a falon, ya zauna yana gaida Momi cikin girmamawa. Hasna ma ta gaida shi. Momi ta kalli ya Khalil ta ce, ai kam ka zo a daidai, Allah ya sa dai baka karya ba. To fa Momi na uwa mai daɗi, me ya faru ne? Ban karya ba kuwa. Tashi na kenan daga barci ma na yi brush na fito gaida ku. Momi ta yi masifar washe baki kuwa, alhamdulillah. Yau saboda kai na shiga kicin da kaina, mutumin ka na yi alkubus. Mashi'a ta ƙwala ma mai aikin ta kira wadda ta ware cikin 'yan aikin gidan. Murmushi ya Khalil ya yi, wayyo Momi na, Allah ya ƙara yawancin kwana. Yanzun nan saboda ni kika wahalar da kanki? Dariya kawai Momi ta yi amma bata ce komai ba saboda zuwan Mashi'a. Yauwa Mashi'a, ina abincin Khalil da na ce ki ajiye min? Yana kicin Hajiya. To ɗauko masa. Babu daɗewa Mashi'a ta zo ta shirya abincin gaban ya Khalil. Ta koma kicin, tana shiga ta rushe da kuka. Na shiga uku ne Mashi'a, yanzun nan ina kallo za a yi kisan kai? Kai ba zai yiwu ba, dole ne na kuɓutar da bawan Allah nan. Mutumin kirki da shi. Ko dai na faɗa ma Momi maganin kashe ɗanta Hajiya Kaltum ta bata. Kai faɗar hakan matsala ne. Gaban ta yi mummunar faɗuwa da ta tuna zai fa iya fara cin abincin yanzun nan. Da sauri ta fito daga kicin ɗin zuwa Da gudu Mashi'a ta fito daga kicin ɗin. Hakan ya yi daidai da ƙoƙarin saka laumar alkubus da ya Khalil ke yi cikin bakinsa. Gaba ɗaya suka miƙe suna tambayar ta me ya faru. Ina Mashi'a ba ta saurari kowa ba. Burinta ta isa inda ya Khalil yake. Ɗan ɗago ido kawai yayi ya kalle ta ya ci gaba da ƙoƙarin saka abincin a bakinsa. Turjewa ta yi ta faɗi, ƙafarta ta bugi tebul ɗin, gabansa ya kife. Komai ya zube ƙasa har laumar hannunsa da ya jefar, ya saurin tashi saboda yadda ta hankaɗo abincin jikinsa. Ba ƙaramin ɓacin rai ne ya ziyarci Momi da ya Khalil. Ya daka mata tsawar da ta tada su Aliya daga barci. Ke, wace iriyar dabbar yarinya ce ne? Shin wani abu ya shiga ƙwaƙwalwarki ne don ubanki? Kanta yayo zai daka, Momi ta riƙe shi, bar ni da ita Ibrahim, kar ma ka ɓata ranka a banza. Husna da ke kusa da ita ta yi wani uban bol da Mashi'a ta fara dukanta. Daga ya Khalil har Momi babu wanda ya hana Husna. Har su Mufida suka fito su ma. Da ƙyar Mashi'a ta ƙwaci kanta za ta gudu ɓangaren masu aiki, Aliya ta daka mata tsawa, ke, ubanki ne zai gyara wajen nan? Dawowa Mashi'a ta yi jikinta sai rawa yake yi, ko kaɗan bata ji zafin dukan da Husna ta mata ba. Haka ma zagin da suke mata bai ɓata ranta ba, sai ma godiya take ma Allah a zuciyarta da ta samu damar hana shi cin abincin. Gyara wajen ta shiga yi, ya Khalil kuma ya fice ransa a ɓace. Jallabiyarsa duk ta ɓaci da miya. Aisha na shirya abinci a tsakiyar falo ya shigo. Cikin mamaki take kallonsa, shi kam ko kallonta bai yi ba ya shige ɗakinsa. Bin bayansa ta yi da sauri, gaban madubi ta iske shi yana cire rigar, yana jan tagwayen tsaki. Taimaka masa ta yi ya cire rigar tana riƙe a hannunta. Sai duba miyar take yi ta ce, Sadauki, me ya ɓata maka jiki haka ne? Wallahi wawuyar mai aikin can ce ta Momi mana. Ta wani fito daga kicin kamar mahaukaciya, kawai ta ɓarar min abincin da Momi ta min. Wai kana nufin Mashi'a? Ƙin tanka mata yayi sai tsaki da ya ja ya shige toilet. Ta bi shi da kallo ita ma. A ranta tana raya me ya kai Mashi'a aikata hakan. Ta san halinta, yarinyar ba ta da damuwa, tabbas akwai dai dalilin yin hakan. Shin me ma ya saka Momi girka ma ya Khalil abinci, alhalin ita bata taɓa ganin hakan ba? Bakinta ta taɓe tana ɗage kafaɗa. Ko ma dai miye su suka sani. Ɗanta ne dai, Aisha ta faɗa tana ficewa ɗakinta da rigar a hannu. Jiƙa ta ta yi a bucket sannan ta dawo ɗakinsa. Bai fito ba.
Kaya marasa nauyi ta fiddo masa, ta fesa turare, ta ajiye a bakin gado. Ta dawo falo ta zauna tana jiran fitowarsa. Kusan mintuna 25 sai gashi ya fito sanye cikin kayan da ta fiddo masa. Sai dai fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Bata damu ba ta sauka ƙasa ta zuba masa abincin, sai da ta masa magana kusan sau biyu sannan ya sauka ƙasa. Haka dai suka ci abincin kamar wasu kurame, babu mai cewa uffam. Gara ma Aisha tana kallo tana cin abincin. Har dai suka kammala. Wajen ta gyara tsaf ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yau su Joseph za su zo da matansu. Sai ki masa Amal magana da Zinatu su taya ki haɗa musu abinci." Bai jira cewar ta ba ya miƙe ya fice. Kanta kawai ta girgiza a hankali ta ce, "Allah ya canza ka ya Khalil." Ko da ta fito domin zuwa cikin gida sai ta tarar da shi a barandar su zaune bisa kujerun wajen yana ta danne-danne a waya. Bata ce komai ba ta wuce shi, shi ma ko ɗago kai bai yi ba ya kalle ta, amma ya ji alamun wucewarta. Maimakon ta shiga ɓangaren masu gidan kai tsaye sai ta wuce ɓangaren 'yan aiki. Cikin sa'a ta taras babu kowa a falon nasu. Ta san suna cikin gida saboda yau weekend kowa zai ci abinci a gida. Sai da ta lalleƙa sauran ɗakunan ta ga babu kowa a ciki sannan ta leƙa ɗakin su Mashi'a. A kwance ta hango ta tana kuka, ta ƙarasa da sauri inda take. "Mashi'a, tashi." Da sauri Mashi'a ta miƙe zaune don jin muryar Aisha, sai kawai ta fashe da kuka. "Anti, wallahi za su kashe ni." "Mashi'a, waye za su kashe ki?" Aisha ta yi maganar a hankali. "Anti, ya Khalil mana." "Ya Khalil kuma?" Mashi'a da kuka, "Anti, wallahi za su kashe shi." "Mashi'a, waye za su kashe?" Aisha ta yi maganar a hankali. "Anti, ya Khalil mana." "Ya Khalil kuma?" "Mashi'a, me yasa kika ce haka?" "Anti, shekaran jiya ne Hajiya Kaltum ta kawo wani magani wai a ba ma ya Khalil ya ci a cikin abincin. Abin da ya sa ni ma na sani, na je kai ma Momi fura da yamma ɗakinta. Har zan shiga sai na ji magana ƙasa-ƙasa. Hajiya Kaltum na faɗa mata cewar maganin in har ya Khalil ya ci shi zai manta da komai. Wannan ne zai sa su zauna lafiya kar ya kama su wai. Cikin farin ciki Momi ta karɓa ta ce insha Allah yau da safe za ta yi masa alkubus da kanta saboda yana masifar son shi. Ina jin haka sai na koma baya sai da Hajiya Kaltum suka gama sannan na kai ma Momi furar. Na dawo tsakar gida zan komo nan sai ga Hajiya Kaltum ta fito, ita ma tana surutai cikin harshen Fulanci, ni kuma bata san ina jin ta ba. Wai za ta yi maganin ya Khalil don babu wani maganin manta komai da ta bashi. Guba ce ta bashi, za ta yi awa 48 ne a jikinsa kafin ta fara aiki. Kin ga kwanaki 2 kenan ba tare da an zarge su ba, sai dai ya mutu. Kuma gubar ba ta nuna wata alamar da za a gane guba ya ci, sai dai idan bincike likitoci suka yi. Wallahi jiya ban yi barci ba. Sau kusan uku ina zuwa ɓangaren ki sai na samu ya Khalil na nan, shi yasa na haƙura. Yau da safe bayan na gama taya Momi yin alkubus shine ta aike ni babban kicin ɗaukar abu. Har na fita na maƙe ina leƙenta ta kafar muƙulli, dan na san maganin jiya za ta zuba, shi yasa ta aike ni. Ilai kuwa na hango ta ta fiddo ƙullun maganin cikin zaninta ta barbaɗa a miyar ya Khalil. Bayan ya zo gaida ta aka saka ni kawo masa abincin, to ba ni da mafitar da zan hana shi cin abincin. Shi ne na yi pretending har na samu nasarar zubarwa, shi ne fa Anty Husna ta dake ni. Bayan tafiyar ya Khalil sai Momi ma ta mammare ni. Lallashinta Aisha ta shiga yi ta ba ta haƙuri sosai. Sai da ta ga ta yi dariya sannan ta fito. Girki suke yi amma hankalin Aisha na kan juya zancen guba da aka so ba ma ya Khalil ɗazun da safe. Wannan lamarin yana buƙatar kyakkyawan nazari. Haka kawai Aisha ta ji tana zargin wani abu, musamman da zuciyarta ta waiwayi tarihin baya akan lamarin gidan kafin samuwar yara da bayan samuwarsu har zuwa yanzu. Amma ta bar ma zuciyarta, kuma lokaci ya yi da za ta fara bincike a wannan fannin kam. Sai dai kuma ta ina za ta fara? Tana buƙatar shawarar wani kenan, to kuma wannan sirrinta ne all. Ko Anty Mira ba ta son ta san da shi. Wace mafita ce da ita kenan? Girgiza tan da Shuhuda ta yi ya saka ta juyowa da sauri. "Anty me ya faru haka kike ta tunani?" Ajiyar zuciya Aisha ta yi, "Ki bari Anty Shuhuda. Wallahi ina tunanin zuwan baƙin nan ne kawai." Dariya suka yi su duka har su Amal, daga nan kuma aka ci gaba da hira. Cikin awanni 2 suka gama kammala girki masu daɗi da ɗanɗano. Aka zuba a sabbin kuloli don yau ne rana ta farko da aka fara girki abinci a kicin ɗin Aisha. Shayi ne kawai take dafa ma boss.
Sai da suka taimaka mata ta kammala komai tsaf sannan suka koma cikin gida. Har lokacin ya Khalil yana baranda zaune. Sai da su Amos suka fita sannan ya shigo shi ma. Aisha na cikin wanka ta ji an buɗe ta. Juyawa ta yi sai ta ga ya Khalil. Mai da kanta ta yi ƙasa don har yanzu kunyar shi take ji. Bata wani gama sakin jikinta da shi ba gaba ɗaya. A ganina ko shekaru 20 kuka yi da mijinki, ya kamata ki rinƙa irin wannan 'yar kunyar. Dan tana saka miji jin shi sabo a wajenki. Wayyo Sadauki, zan maka ihu fa in baka rufe ni ba. Yadda ta yi maganar a shagwaɓe tana kuma ƙanƙame jiki don kar ya ganta, sai da abin ya bashi dariya. Bai yi ba amma ya yi murmushi ya maida ƙofar ya rufe. Gadonta ya dawo ya kwanta yana jiran fitowarta. Ita a zatenta ma ya fita. Don haka ta ɗauro guntun towel ta fito kanta tsaye. Sai ta fito tsakiyar falon sosai sannan ta gan shi kwance yana danna wayarta. Da sauri ta ja baya za ta koma ya ce, kina komawa sai na hukunta ki. Gara ma ki zo ki shirya. Babu yanda ta iya ta ƙaraso sai ƙunƙuni take yi. Yana jin ta amma ya share ta ya ci gaba da buga game ɗinsa a wayarta. A takure dai ta yi shirin ta saka atamfa ɗinkin zani da riga. Kayan sun mata kyau. Ta gyara gashinta. Tana cikin ɗaurewa maganar ya Khalil ta saka ta juyowa ta kalle shi. Ki shirya gobe idan Allah ya kai mu na kai ki kitso. Na kula in barin ki za a yi wannan kan naki sai ya shekara a haka babu kitso. Baki ta zumburo gaba, ni dai bana son kitso Allah Sadauki, ba ka san akwai zafi ba ne ba. Wayar hannunsa ya ajiye mai da hankalinsa gaba ɗaya. Wayar hannunsa ya ajiye mai da hankalinsa gaba ɗaya kanta. Na rantse kitso yana da zafi. Sai da ta kammala ɗaura ɗan kwalinta da ya yi mugun zama ya yi kyau sannan ta taso gaba ɗaya ta dawo bakin gadon. Allah Sadauki, kitso akwai zafi. Ni fa na manta tsawon lokacin da na zauna a min kitso wallahi. Me yasa to? Haka kawai ni dai dama can bana son kitso Allah kuwa. Girarsa ɗaya ya ɗage sama yana kallon ta, kin gani kuma ina son ki yi kitso har da wannan lallen da aka miki irin na biki. Ko kaɗan ban so ya goge ba ni. Ni ma ina son lalle amma fa ban da kitso. Ta yi magana da turo baki. Jawo ta yi saman gadon sosai. Sadauki, baƙi fa na hanya, please ka bari kada kayana su yi squeeze. Wajajen 12:30 PM sai ga su Yusuf kowanne ya kawo matarsa. Tarba ta mutunci Aisha ta musu duk da duk sun girme ta gaskiya sosai ma kuwa. Dandanan Aisha ta cika gabansu da kayan ciye-ciye. Duk sai da suka yi mamakin ganin ƙaramar yarinyar da ya Khalil ya aura. Duk da sun ganta a wajen dinner, amma lokacin ta saka heel. Kuma gown ɗin da ta saka buba ce, amma babu wanda ya ce komai. Gara ma matar Joseph ta ma mijinta gulma a hankali. My sweet, dama jiya ƙaramar yarinyar nan ya aura haka, amma a wajen dinner kamar ba ita ba fa. Mintsininta Joseph ya yi, ta ja bakinta ta yi shiru kuwa. Bayan an gaggaisa Aisha ta ja matan suka koma wani ƙaramin falo da aka yi shi don hutawa kawai. A nan ne suka yi mata introducing ɗin kansu. Amaryar mu Aisha ko? Aisha ta gyaɗa kai cikin jin kunyarsu don tana ganin duk sun girme ta. Dariya mai tambayar ta yi, ta kama hannun Aisha tana faɗin ki saki jikinki da mu, mun zama ƙawaye yanzu ai. Ni sunana Hanifa, ni ce matar Tahir. Kai Aisha ta gyaɗa ta ce na gode Anty Hanifa. Dariya duk suka yi, ni kuma sunana Joy, matar Joseph. Thank you, Aunty Joy. Ni kuma Hafiza, matar Yusuf. Aunty Hafiza, thanks. Ha, duk kin mai da mu anty, haba Aisha, mu ɗin friend naki ne ai. Duk da haka dai Aunty Joy. Tun Aisha na ɗari-ɗari da su har ta saki jiki suka sha hira. Dandanan sabo ya shiga tsakaninsu kuwa sai ka rantse sun daɗe da sanin juna. Musamman ma Joy da take da yawan tsokana. A falo ma abokan huɗu sun haɗe kai suna tattauna zance. Buɗe ƙungiyarsu ta taimakon matasa, kowa yana kawo shawararsa. Kiran sallar azuhur ne ya tashe su, haka ma matan. Aka bar Joseph da Joy kawai. Duk sai suka ji babu daɗi. Abin ya taɓa zuciyarsu. Joy ta ce, sweet, don Allah ba su burge ka ba? Murmushi ya mata amma bai ce komai ba. Tuntuni idan suna zaune da abokan nasa aka kira sallah suka tashi, sai ya ji wani iri babu daɗi. Abin na cizon zuciyarsa sosai. Ita ma Joy shiru ta yi sai ta yi tagumi. Suna nan zaune shiru har duk suka dawo. Aisha ta nufi kicin domin shirya abinci. Su Hafiza duk sai suka bi ta suka taimaka mata. A falon aka shimfiɗa ledar cin abinci suka shirya abincin a kai. Kowa yana kusa da matarsa. Suka ci abincinsu, ita dai Aisha ta kasa sakewa ta ci, don kunyar su Tahir take ji. Ya Khalil na lura da ita sosai. Sai da ya gama cin nasa sannan ya maida hankalinsa kanta.
Karɓar cokalin ya yi a hannunta babu musu ta bashi, don bata san me zai yi da shi. Sai kawai ta ga ya ɗebo ya nufi bakinta da shi. Idanu ta zaro waje. Na ƙoshi Allah Sadauki. Ta yi maganar a hankali. Na ji kin ƙoshi amma karɓa dai. Roƙon shi za ta fara yi ya dakatar da ita, in fa baki karɓa ba ni na san me zan miki yanzu a wajen nan. Dan sai na saka ki jin kunyar su fiye da wadda kike ji yanzu. Bata bari ya ƙarasa ba ta buɗe baki da sauri ya zuba mata. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, ashe duk suna kallo da jin abin da ke faruwa. Sinne kai Aisha ta yi jikin ya Khalil yayin da shi kuma yake murmushi. Haka suka ci suka sha cikin nishaɗi. Bayan sun kammala suka taimaka mata wajen gyara wajen tsaf. Sai da aka yi sallar la'asar sannan Aisha ta musu rakiya cikin gida. Duk sai da suka je suka gaida kowa a gidan saboda Aisha ta kular da Momi, sai ta bar ɓangaren ta ya zama ƙarshe. Ai kam saƙon Aisha ya isa ga Momi, don zuciyarta ta yi ƙunci sosai. A ganinta ita ya cancanta su fara zuwa su gaida. Su Mufida sai an taya ma Aisha harara suke yi, ita ko a jikinta. Su suka ga za su iya wai sautin mahaukaciya. Ba su wani daɗe ba Aisha ta ce su tafi. Momi kasa haƙuri ta ce to isasshiya, ba za su tafi ɗin ba. Ke dai tafi ga hanya nan, ko akwai wanda ya riƙe ki? Shigowar su ya Khalil ya katse ma Momi bayani. Sarai kuma ya Khalil ya ji da Aisha Momi take, amma ko da suka haɗa ido da Aisha sai ta sakar masa murmushi mai kashe zuciya. Shi ma bai san sanda ya maida mata martani ba. Duk hakan na faruwa ne a kan idon Momi da Aliya. Ai kam baƙin ciki tamkar zai karsa a wajen. Har suka tafi Momi da an taya ma Aisha harara, ita kam Aisha na sakar ma Momi murmushin kular da zuciya. Sai bayan sallar isha'i sannan suka bar Aisha da kewa, ita dama akwai saurin sabon tsiya da mutane. Monday morning. Around 11 a.m. ya Khalil ya saka aka kawo masa mai aikin Hajiya Kaltum har ofis. Daga ka ganta ka san a tsorace take. Ya Khalil na zaune saman kujerarsa yana duba wasu files. Mahfuz ya shigo da yarinyar. Matashiyar budurwa ce ba za ta wuce shekaru 19 ba a duniya. Cikin daka tsawa Mahfuz ya nuna mata kujerar gaban tebul ɗin ya Khalil. Bai ɗago ya kalle su ba yana ci gaba da aikinsa. Mahfuz ya ce sir, ga yarinyar. Ba tare da ya ɗago ba ya ce okay, za ka iya tafiya. Sai da ya yi salute nashi sannan ya fice. Kusan mintuna 10 yana ta aikinsa bai sake bi ta kan yarinyar ba da ke ta zare idanu. Sosai tsoronsa ya shige ta don tsaf ta gane ya Khalil ɗin tunda tana zuwa gidansu idan Hajiya Kaltum ta aike ta. Ta ga kuma hotonsa a jikin abubuwan bikinsa da Hajiya Kaltum ta buga. Su ma har aka babba su. Fuskarsa a ɗaure ya ɗago yana kallon ta bayan ya haɗa files ɗin gabansa waje ɗaya ya ajiye. Bindiga ya nuna mata, kin san wannan ko meye ai? A tsorace ta gyaɗa kanta. Baki za ki buɗe ki min magana. Eh, bindiga ce. Menene aikinta? Harbi. Idan aka harbi mutum da ita a ciki ko kansa ko ƙirjinsa me ke faruwa? Idonta cike da ƙwalla ta ce zai mutu yallaɓai. Thank God da kika san aikinta. To in har baki bani amsar tambayar da zan miki ba sai na tarwatsa ƙwaƙwalwar kanki da ita. Wallahi insha Allahu zan faɗa maka komai kake buƙata in har na sani. Da kyau 'yar gari. Me sunanki? Sunana. Kin san me yasa aka ɗauko ki aka ajiye a nan har na tsawon kwanaki 4? A'a yallaɓai. Ina son wasu bayanai a wajenki ne. Me ye alaƙarki da gidan Alhaji Mustapha Adamawa? Ni mai aiki ce a gidan yallaɓai. Aikin me kike yi? Sharan ɗakunan masu gidan sai kuma falo da dai sauransu. A tunanina wanda ka yarda da shi kake sakarwa shiga lungu da saƙo na gidanka don ya gudanar da irin aikinki. Da alama ke ma masu gidan sun amince da ke kenan. Cikin ƙinƙina ta ce haka ne yallaɓai. Amma ni ma duk sanda zan yi wannan aikin musamman na bedrooms nasu sai wani ɗan gidan ya tsaya a kaina har na gama sannan mu fito tare. Shiru ya Khalil ya yi yana kallon ta ya koma jikin kujera yana liliyawa a hankali. Hannunsa riƙe da bindiga yana sosa ta akan kwantaccen sajensa zuwa baki. Sakina dai a tsorace take sosai tunda take bata taɓa ganin bindiga ido da ido haka ba. Sai dai ta 'yan sanda, ita ma daga nesa ne. Kusan mintuna 2 bai sake cewa komai ba sai zuwa can ya jeho mata tambayar da ta gama rikita dukkan ilahirin halittar jikinta. Hakan yana nufin ba su yarda da ke ba kenan ke ma? Duk da tsawon shekaru 5 da kika ɗauka kina aiki a gidan? Shin wace ce ma Talatuwa a gidan? Tsoro, razana, kaɗawar ciki da ta zuciya duk suka riski Sakina lokaci ɗaya. Ta kasa cewa komai. Sai zufa da ke keto mata ta kowace gaɓar jikinta.
Cikin daka tsawa ya ce, na ce wace ce Talatuwa a gidan da kike aiki? Yallaɓai, faɗa ta tamkar salwantar rayuwata ne, na rantse maka. Sannan ban san me yasa ba su yarda da ni ɗin ba. Wani murmushin ƙasaita ya kyau yarinya, an zo wajen. Ki faɗa min ko kuma kafin ki koma wajen su su kashe ki, ni zan saka alburushin bindiga ta a cikin kanki. Sai dai a kai musu gawarki su tambaye ta. Hawaye masu zafi suka fara zarya a kumatun Sakina. Ta ce, yallaɓai, zan faɗa maka. Amma don Allah ka rufa min asiri, kar ka ce ni na faɗa. Kansa ya jinjina mata yana lumshe idanu amma bai ce komai ba. Ta ce, shekaru na kusan 5 ina aiki a gidan. Lokacin da aka kawo ni ban wuce 14 ba, kuma Talatuwa ce ta ɗauko daga ƙauyenmu na Boza a Fika Local Government, jihar Yobe. Mahaifina da hannunsa ya ba da ni wajenta bayan ta ba shi maƙudan kuɗaɗe. Ina kuka, mahaifiyata na kuka aka taho da ni. Ko da aka kawo ni Abuja, wani gida aka kai ni. A gidan akwai 'yan mata da yawa, ƙanana da manya. Kuma kowane irin yare da ke Najeriya za ka samu, har da ma 'yan Nijar da wasu ƙasashe maƙwabtan Najeriya. Ban fahimci abin da ya tara waɗannan mata a gidan aka ɗauko ni aka dawo da ni gidan Alhaji Mustapha. Ni kaina ban san dalilin yin hakan ba, amma daga nan ne na ci gaba da aiki a gidan. Alhaji Mustapha ba mazauni ba ne ba, shi ya sa gidansa ya zama ƙarƙashin mulkin matarsa. Duk da dai nakan ji masu gidan sukan tattauna akan Hajiya Kaltum tana da kishiya, kuma Alhaji Mustapha ya fi zama a can. Yallaɓai, satar amsa ɗaya zan ba. Na san kai ɗin ƙwararre ne, dan nakan ji firarka a wajen yaran gidan, suna yawan yaba ma ƙwazonka saboda soyayyar da Baby take maka. Da sauri ya Khalil ya taso daga jikin kujerar, kin ga faɗa mun wace satar amsa ce, bar batun waccan shirmen. Sakina ta jinjina kanta ta ce, yallaɓai, mafi yawancin masu zuwa gidan wajen Hajiya Kaltum, namiji ko mace, za ka same su da wani tambarin hoton tattoo na kunama a damtsen hannunsu na hagu. Tabbas wannan shi ne tambarinsu. Wannan kawai na iya fahimta tattare da su yallaɓai. Wallahi iya gaskiyata na faɗa maka. Don Allah kar ka kashe ni kuma kar ka ce ni na faɗa. Kwantar da hankalinki, zan sa a maida ke yadda ba za su fahimci komai ba. Da sauri ya ɗauki waya ya yi kiran ofis ɗin Mahfuz da Basir. Babu daɗewa sai ga su sun zo kusan a tare, sai da suka ƙame tare da Sadit nashi sannan ya Khalil ya ce, Mahfuz, a maida yarinyar nan amma yanda za a iya fahimtar sace ta aka yi. Ok sir, ki bi shi ku je. In har ina buƙatar ƙarin bayani zan sa a kuma ɗauko min ke. To yallaɓai, na gode. Ta yi maganar tana hawaye don ba ta fatan a kuma kawo ta wannan wajen. Sai da aka ɗaure idonta kamar yadda aka kawo ta sannan aka fidda ita. Ya Khalil ya maida hankalinsa a kan Bashir da ke zaune. Bashir, ina buƙatar hotunan gawar David. Ok sir, bara na kawo. Amma akwai na binciken ƙarshe da aka yi, suna hannun Oga Joseph. Jinjina kai Khalil ya kira Joseph akan ya kawo masa fayil ɗin binciken mutuwar David. Babu daɗewa sai ga Joseph ya iso. Karɓa Khalil ya fara bincike. Zuwa can ya ɗauki wani hoto da David ke shimfiɗe a tebul, doctors na ta aikinsa a kan gawar. Damtsen hannunsa ya Khalil ya kalla cikin zare ido ya ce, Joseph, hoton meye wannan? Karɓar picture ɗin yayi yana kallo. In har hasashe na yayi daidai, wannan kunama ce, duk da ba a gani da kyau. Da sauri ya Khalil ya miƙe yana faɗin, Joseph, ina son ganin gawar David yanzun nan. Ok sir, idan ka shirya sai mu je. Cikin takunsa na jarumta da isa yake tafiya, yanayin shi kawai zaka kalla ka gane ransa a ɓace yake. Sun shiga inda akan ajiye gawawwakin waɗanda wahala ta saka su mutuwa ko aka kashe su, ko ma dai abu mai mahimmanci ya saka aka ajiye gawar tasu don a yi bincike a kanta. Ma'aikatan wajen sai ƙamewa suke yi, kasancewar su ma police ne amma likitoci. Ba kai tsaye su Khalil suka shiga wajen ba, sai da aka ba su wata riga suka saka suka rufe dukkan jikinsu, har hannayensu da hanci sannan suka shiga. Dr. Saddam mai bincike akan gawar David ya buɗe abin da aka lulluɓe shi bayan an jawo gawar daga cikin wani glass. Fitilu aka kunna saitin gawar David. Dr. Saddam ya ba ma Khalil wata fitila mai haske. Suna haska damtsen hannun David na hagu sai ga hoton kunama. Hoton wajen Joseph ya ɗauka har sau biyu sannan suka fito. A hanya Khalil ke ce ma Joseph, wato da muna aiki ne a birkice. Ko kaɗan mun gaza samun bakin zaren matsalar mu. Sai a yau. Tabbas akwai masu laifin da ke da alaƙa da juna a station ɗin nan. Amma waɗanda suka kashe David ba su san wannan sirrin ba. Mu kanmu ba mu san da hakan ba. Wannan tambarin kunamar yana nufin tambarin wata ƙungiya ne kenan.
Maganar ka gaskiya ce sir, amma ya aka yi ka gane wannan tambarin kunamar? Ya Khalil bai ba shi amsa ba har suka ƙarasa ofis ɗinsa. Ya ce ma Joseph, "Kira min Tahir, Yusuf, Adams and Solomon." Duk ya gama kiransu cikin mintuna ƙalilan, babu daɗewa sai ga su sun zo. Yana shan shayin da ya haɗa suka shigo, kowa ya zo sai ya yi gaisuwa sannan ya zauna. Kowa ya shiru yana sauraron boss. Khalil ya miƙe, hannunsa ɗauke da mug ɗin tea yana sha a hankali, idonsa a kansu. "Kun san dalilin kiran ku?" A tare suka ce, "A'a sir." Remote ya ɗauka ya danna TV ɗin ofis ɗin. Sai ga hoton kunamar da suka ɗauko a jikin gawar David. Wannan kunamar ce, ita wannan kunamar ta kasance tambarin na wata ƙungiya. Kuma na same ta a ranar. Tahir, ka sanar min kana zargin alaƙa tsakanin David da Barau Maduba ko? To yanzu ina son bincika wannan kunamar a jikinsa. Ba ma shi kaɗai ba, har da duk wasu criminals da ake zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi kamar David. Sannan David yana safarar yara shi ma. Kenan duk mai alaƙa da shi akan bigire ɗaya suke? Za mu gudanar da aikinmu da lura, shi yasa na tara ku. Kuɗin amintattuna ne, ba na buƙatar a saka wasu yara a aikin, da kanmu za mu yi. Saboda akwai magoya bayan su David a cikinmu. Wannan ne ya saka su kashe shi don kar ya faɗa mana komai. Gaba ɗayansu suka jinjina kai. Adams ya ce, "Sir, ai kuwa akwai wannan hoton kunamar a hannun Moses." "Da gaske?" "I'm telling you, sir." "Kenan Moses yana da alaƙa da David?" "Za mu iya cewa hakan." "To in kuwa haka ne, ku bincika min Ruth da aka kama da yara a airport za ta je Dubai. Sannan Solomon, meye labari game da binciken da na saka ku akan email ɗin sirrin da aka turo sunayen su Ruth a ciki?" "Sorry sir, muna ta ƙoƙari, amma gaskiya mai email ɗin mutum ne mai wayo. Dan sai da ya bi matakan kare kai daga binciken kokwanto kafin ya fara aikinsa. Kuma tabbas ya san kwamfuta sosai. In har ba ƙarya zan maka ba, zan iya cewa ba mu samo komai game da shi ba. Sai dai kuma yin maganar kunama mai tambarin ƙungiya ya tuna min da wani abu. Tabbas mai email ɗin ya san wani abu dangane da wannan ƙungiyar, domin duk saƙon da zai turo akwai hoton ƙaramar kunama da bindiga kusa da ita. Bara ka gani." Solomon ya yi magana yana buɗe laptop ɗinsa. Miƙewa ya yi connecting ɗinta da TV ɗin ofis ɗin, tana gama searching sai ga jerin saƙonnin mai email ɗin sirri. A can gefe maƙale kunamar take, sannan an nuna kunamar da bindiga. Huci mai zafi ya Khalil ya furzar daga bakinsa, ya ajiye kofin hannunsa tare da matsawa jikin TV. Nazarin komai yake yi cikin ƙwarewar aiki, sai kuma ya jinjina kansa ya juyo yana kallon su Yusuf. A jerin sunayen da mai imel ɗin ya turo ce ta uku, kuma ya ba mu tabbacin za ta sauka Najeriya ranar 17 ga watan 4, watan da za mu shiga kenan. Za ta taso ne daga ƙasar Malawi ta sauka Dar es Salaam, babban birnin Tanzania. Washegari ne za ta ƙaraso Najeriya. Jirginta zai sauka a Kano State ne, daga nan ya ba mu zaɓin kama ta a Kano ko kuma a Abuja. A cewarsa wannan ya rage namu, shi ya gama nasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni, Maman Al'amin.